Menene hukuncin barin gemu? Shin farilla ne ko mustahabbi? Sannan menene hukuncin wanda ya aske shi ko ya bar shi? Gemu sunna ce wajiba. Sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da dukkan annabawan Allah sun bar gemu. Sannan ya zama wajibi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ya ce a bari. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci dukkan al'ummansa da masoyansa, ya ce su rinka rage gashin baki, su rinka barin gemu. Ya ce qassu shawariba wa a'ful liha khaliful mushriki. Wannan hadisi Bukhari da Muslim duka suka haɗu suka rawaito. Yace ku rinka rage gashin baki, ku rinka barin gemu, ku rinka saba wa mushrikai. Wannan umarni ne ko bayar da shawari ne? Umarni ne. To in manzan Allah sai yanzu a ido da kai, ido da ido, sai ce maka ka bar gemu, ka rage gashin baki, dan Allah zaka taba aski gemunka? To da manzan Allah da kansa ya gaya maka, da ya faɗa wa sahabbai su yanzu a faɗa ka ji, akwai bambanci ne? Wannan hadisi da muka ji na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu musulmi mu bar gemu, mu rage gashin baki, gaskiya Annabi yayi ko ba gaskiya bane? Mun gaskata shi? To me yasa ba za mu yi ba? Ba ka san gemun ne? Mutane waɗansu suna ƙin sa gemu, mai yiwa suna da uzuri. Allah shi ya san wanda yake da uzuri. Amma uzurinka ya zama irin wanda in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar kiyama ya ganka lokacin da yake karɓan mutane a bakin haudinsa, yana cewa ina mutane na, ka zo baka yi kama da yanda ya ce ba, ya tambaye ka me yasa, in kana da uzurin da zaka gaya masa to ka aske gemunka. Amma wallahi yadda muke kwaɗayin manzan Allah sallallahu alaihi a ranar kiyama ya jawo ka a gaban haudi ya shayar da kai ɗin nan, wala duk abin da manzon Allah ya ce mu yi za mu yi, ko da abin zai sa ka zama mafi kowa muni, ballantana walillahi alhamdu mun fi kowa kyau da wannan sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna jin daɗin wannan kamanni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi ko a mafarki ka ga mutum bai da gemu aka ce maka annabi ne, wallahi shaitan ka gani. Ka ga mutum talkwabo kuma a ce maka annabi ne, to shaitan ne yake wasa da hankalinka. Ana fahimta ko? Saboda haka ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ka so wannan siffa tasa. Don haka sa gemu wajibi ne, barinsa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waffiru da au da a'fu, ku cika. To ya ne cikawa? Galibin malamai suka ce cikawa shine ya kai zuwa kamu ɗaya, duk abin da ya sama da haka kana iya ragewa. In ya kai nawa? Kamu ɗaya. Ba fa baka auna da inci ba, a in kai haka ka kama, to duk abin da ya sama da nan kana iya ragewa. Amma duk abin da bai wuce haka ba, naku kuma yawanci dama bai taka kara ya karya ba, duk abin da bai wuce wannan ba ka bar shi. Kuma wallahi kun matasa kun fi kyau ma in kuka bar gemu. Wallahi kun fi kyau. In ba ku gane ba ku tambayi mata ku ji. Kuma yaushe ma Allah zai ƙawata maka fuska ya maka abin da mata ba sa da shi, kuma duk iyawarsu ba za su iya samu ba, kai kuma ka ce za ka koma kamar mace. Duk wanda ya aske gemu ya yi kama da mace ko ya yi kama da namiji? Kuma zan Allah ya kamata ka yi kama da maza ko ya kamata ka yi kama da mata? Shi yasa wani mawaƙi yake cewa ba abun mamaki bane ka ga mace tana ƙoƙarin kwaikwayon namiji. Abun mamaki shine ka ga namiji yana so ya yi kama da mata. Ai ƙarshen abun mamaki da zuban mutunci kenan, da zuban darajarka. Akwai wani sirri akan gemu da yake ku yara ne ba zan gaya muku ba. Wallahi sun faɗa a likitance cewa mace, kuma wata mata ma ta faɗa wadda ta auri maza biyu, uku, huɗu, wasu suna da gemu, wasu ba su da gemu. Aka ce yaya? Ta ce kai masu gemun nan.